Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Abba Gida Gida ya yi wa Gawuna mugun kayi, Rarara ya yi kwantan waƙa, Kwankwaso har ya karye da tsoron za a yi murɗiya. Kamar kowace kakar zaɓe, zaɓen Kano ya ɗauki hankali wannan lokacin ma kamar yadda aka saba, wanda hakan ya saka Hausawa kan ce siyasar Kano sai Kano. Domin bayan zaɓen shugaban ƙasa, a Najeriya zaɓen Lagos da na Adamawa ne kawai za a kwatanta su da na Kano wajen jan hankali. Abubuwa da dama sun faru yayin tattara sakamakon zaɓen da aka fara tun a jiya 19 ga wata har zuwa yau 20 ga wata. Wanda da fara lamarin ya fara zama kamar kankan ake tsakanin Abba da Gawuna, wanda sai daga bisani kuma abin ya sha bamban. Sai dai tun da fara yin kunnen dokin da APC ta da NNPP ya yi wa da dama daga 'yan Kwankwasiya daɗi. Domin kamar yadda aka saba, sakamakon ƙauyuka aka fara tattarowa, wanda kuma ko a wancan zaɓen a nan ne APC ta samun rinjaye, musamman Kano ta Arewa, inda suka hada da Kunci, Bichi, Ɗanbatta da sauransu. Sai gashi wannan karan ana tafi in bika a wayannan yankuna. Cikin NNPP bai ma ruwa ba, sai da sakamakon karamar hukumar Bichi, inda nan APC ta yi wa NNPP mugun duka, wanda har kafafen yada labarai sun ɗauka cewa APC ta yi wa NNPP findin kau, alƙalma sun canja. Sai dai dama masana siyasar ta Kano suka bayyana ba a nan gizo take sakar ba, domin kuwa sun daɗe da bayyana duk wanda ya samu gagarumar nasara a Kano ta tsakiya shi ke da alamun samun nasara. Ai kuwa hakan ce ta faru a yayin da aka fara bayyana sakamakon ƙananan hukumomin tsakiyar Kano da suka hada da Gwale, Dala, Kano Municipal, Nasarawa da sauransu. Sai gashi lissafi ya sake canzawa. NNPP ta yi wa APC findin kau, wanda aka kammala tattara sakamakon zaɓen, inda APC ke da ƙuri'u 890,602, NNPP kuma ta samu ƙuri'u 1,019,000, wanda ya nuna NNPP ta bawa APC rata ƙuri'u 128,890. Sai dai a yayin da ake jiran bayyana wanda ya lashe zaɓen, wanda alƙalma suka tabbatar da Abba ne, sai aka dakatar da bayyana sakamakon, wanda aka nemi hutu har na tsawon awa 2. Madugun dari a Kwankwasiya, wanda abin bai kwanta masa ba, take yi magana da 'yan jarida, ya bayyana alƙalman da sakamakon ya nuna, kuma ya bayyana fargabarsa na yadda aka yi musu a wancan zaɓen ake shirin yi a wannan. A cewarsa suna da labarin wannan awa 2 da aka nema, an neme ta ne kawai don a jirkita sakamakon, a zo da wani sabon labari. Bayan duk abin da aka yi musu na kama mutanensu da wayanda aka illata, baya ga aringizon ƙuri'a da aka yi musu da sayan ƙuri'u, wanda kuma dama haka aka yi masa a shekarar 2019.
To, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, gashi an samu tsaiko wajen tattara sakamako, INEC ta nemi awa 2. Ya kuka ji da wannan mataki na INEC?
To, ina son fara da godiya ga Allah. Kuma gode wa mutanen Najeriya, musamman mutanen Kano. Shekarar 2019 mun ci zaɓe a Kano. Amma a wannan lokaci shugabanni suka ga dole sai sun ƙwace, suka ƙwace. Muka bi duka kotuna da sauransu, duka aka tafi aka yi abin da aka yi. A ƙarshe dai suka kawo wanda bai ci zaɓe ba, yanzu ya yi shekara. Muka yi haƙuri. Yau ɗin nan gashi an gama zaɓe har an zo an ƙirga. An ƙirga ƙuri'u wanda suke na jam'iyyarmu da jam'iyyar APC, wanda alhamdulillahi mun samu ƙuri'a 1,019,602. APC ta samu 890, 890,602. Bambancinmu 1,128,897. Wannan shi ne abin da suka faɗa a can. Amma na son in ce kafin mu kawo wannan lamba, duk wani akwati da kaji an fasa namu ne. Duk wani akwati da kaji an ƙara wata ƙuri'a ta mace namu ne. Ba duk dai muka yi haka, muka yi haƙuri. Yanzu ɗin nan yaranmu da yawa suna cikin kurkuku a Kano. Yaranmu da yawa yanzu na wajen DSS a Kano. Duka wannan mun yi haƙuri. Yanzu wannan zaɓe da aka zo, wannan awa 2 da ine ma, abin da muke da labari shine zai je ya dawo da sabon labari. Duk ƙuri'un nan da aka karɓa aka yi, ya zo a kawo sabon report wanda duk babu shi a ciki. Shine wannan awa 2. Yadda za su yi ƙoƙari su sake cewa zaɓe is inconclusive.
Saboda haka sai an sake zaɓe. Saboda haka ranar zaɓe da suka sa su gayyato duka mutane daga jihohi, kamar inda suka yi a wancan a kori kowa su rubuta. Wannan abu ne wanda yake na takaici. Wannan abu ne wanda yake na wulakanci a gurin jama'a jihar Kano. Wanda mutane na tabbata gobe sun tashi za su tashi da baƙin ciki. Abin da aka zaɓa musu suka zauna suka zaɓa da kansu ba za a ba su ba a wannan zamani, a wannan gwamnati. Kuma suna so a zauna lafiya. Ƙarfa-ƙarfa yanzu gobe za su ce za a yi hana kowa fita. Saboda haka za su danna kowa sai abin da suke so sai wanda suke so a dimokuraɗiyya ba mulkin soja ba. Tun da nake ban taɓa ganin irin wannan abin takaici. Jama'a sun yi zaɓe a jihar Kano. An zo sun ƙirga duk abin da suke so su yi sun yi. Sun tafi sayan ƙuri'a a jihar Kano inda ka san sayan gyaɗa ko garin rogo haka ke saya. A tamfu dila-dila kowa ina gani duk masu cewa kar a yi laifi ba sa son ba an hana su hana ba wanda ya hana ba wanda ya ce su komai. An ɗebo 'yan daba duk inda mutanen mu suke tafi sun tafi sun kama su da duka. A wannan jiha tamu ta Kano mun ga inda mutum ɗaya ya je ya kashe mutum 16. Aka babbake wasu. Amma makwanansa biyu a kurkuku aka ba shi beli aka ce ya tafi. Ya je ya haɗo kayan beli ya dawo da su. Wannan mun taɓa ganin irin wannan ba. Mutum 20 ɗan NNPP aka kashe a zaɓen farko. A wannan ma gashi an kashe wani mutane da yawa. To mafi muni ma duk mun bari. Gashi yanzu an waye gari da ƙuri'a sama da 128,000. Ba mu da kuɗi, ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da ta jiha, ba mu da ƙananan hukumomi. Talakawan Kano sun tsaya sun yi zaɓe, an dake su, an yanke su, an musu wulakanci. Yanzu kuma zuwa karɓo za suna so su karɓe ku zaɓa. Na tabbata gobe mutanen Kano suka tashi za su tashi da baƙin ciki. Ni ma ina cikin baƙin ciki.
A yayin da ake wannan, shi ko Rarara tuna har yayi waƙa ya saki mai taken Tinubu ya kada Tsula, Gawuna ya kada Abba, wanda wasu ke ganin yayi riga malam masallaci. Wasu ma na cewa ai yayi ta ne da zaton za su ci mulki, kuma sai gashi sabanin haka, shi yasa ya saki ta kar ta zama kwantai. Yayin da wasu ke ganin masaniyar da yake da shi ne za a yi magudi, shi ya bashi ƙarfin gwiwar sakin waƙar.
Tinubu ya kada Tsula.
Gawuna ya kada Abba.
Ba saman ba kasan ne babu kenan gare ku.
Kuma ni kiɗa na sallah nishaɗi.
Tinubu ya kada Tsula.
Da
Gawuna ya kada Abba.
faɗi dai shi ya faɗi.
Tinubu ya kada
Kun san sai jarumi jure shaɗi.
Gawuna ya kada Abba.
Dai Tsula ya daina kauri.
Tinubu ya kada
Sabon jiniya za mu miƙa.
Tinubu ya kada Tsula.
Jam'iyyar mu ce an riba.
Gawuna ya kada
Gawuna garo mu mun ka tafa.
Tinubu ya kada
Kanawa kyautuwa ya yi ku tafa.
Gawuna ya kada
Zaman kau da 'yan da aka yaɓa.
Tinubu ya kada
Addu'o'i na abu Allah ya karɓa.
Gawuna ya kada
Gaban sai birni da ƙauye.
Tinubu ya kada
Sauro mun fi ƙarfin kamar.
Tinubu ya kada
Wawa an kama kan tawaye.
Gawuna ya kada
Ƙasan kansa ne za ya ture.
Tinubu ya kada Tsula.
Tinubu ya kada Tsula. Gawuna Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai ta tagiya.
Gawuna Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai tattagiya.
Gawuna Allah ya baka nawa. Murna muke. Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai ta tagiya.
Gawuna Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai tattagiya.
Gaba bayani muke na girma.
Jam'iyya.
Gawuna Allah ya baka dama.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai jin tagiya.
Da wasu ke murna yau Allah ya karya alƙadarin Rarara a Kano, ya goyi bayan ɗan takara kuma bai ci nasara ba. Ko da yake ko a wancan karan ma kin karɓi faɗuwar aka yi, amma ana da tabbacin an yi nasara a kansu. Hakan yasa suka zo da inconclusive wanda aka murɗe zaɓen ta ƙarfi da yaji. Tun a yammacin jiya dai 'yan NNPP suka cika gari da murnar samun nasara Abban, wanda dandazon matasa ke yawo kwararo-kwararo suna waƙe-waƙe da murnar samun nasara, wanda in har abin da ake tsammani ya faru aka murɗa zaɓen, to sai dai mai addu'a Allah ya sa iya sarrafa wa'annan matasa da dole sai sun fusata, domin akwai waɗanda suka kwana a gurin tattara sakamakon. Ko a lokacin da aka kai sakamakon ƙuri'un Dalama, madugun da kansa ya taso, yaran suka dafa masa baya har Dalan aka kuma kai sakamakon. A yayin da muke haɗa wannan rahoto kuma muka samu wata sanarwa, tuni hukumar zaɓe ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Da fatan Allah ya riko da hannunsa. Amin.
Kaka shi ma ya kula. Wai ina maganar sauran sharaɗa ga shaltas mun bulbula. Na jana cewa bana zai yi waƙar zancen dala. Shegen Katsina ya zo ya koya mana zaki mun kula. Allah ya isa. Ya ɓata mana tarbiyyar mawaƙa yau ya hantsila. Ni mota zan hau har ka huɗu in je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka.
Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.